Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kanan tashar TV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa jam'iyyar NNPP ta ce babu wata tattauna tsakaninta da ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Haka kuma sashen Hausa na muryar Amurka haɗin gwiwa da jami'ar Jos da tashar Unity FM da haɗa da TV sun gudanar da muhawara tsakanin 'yan takarar gwamnan jihar Plateau a birnin Jos. Za kuma ku ji cewa ɓangaren labarin ƙetare 'yan sanda sun kama malaman da ake zargi da koya yaran firamare ilimin jima'i a ƙasar Kenya. Bangaren labarin wasanni, PSG ta zargi Chelsea da toshe zuwan Ziyech Paris. Tukanin labarin kenan, domin saurara cikakkun su sunana Nasiba Adam Idris. Jam'iyyar hamayya ta NPP a Najeriya ta ce babu wata tattauna tsakaninta da ɗan takarar shugaban ƙasar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da takwaransa na PDP Atiku Abubakar. A wata hira da BBC, Atiku Abubakar ya yi ikirarin cewa suna magana da wasu jam'iyyun adawa don haɗa gwiwa su ƙwace mulki daga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Shugaban jam'iyyar NPP ta ƙasa Farfesa Rufa'i Alƙali ya shaida BBC cewa babu wata magana mai kama da haka sam. Ya ce su gaskiya ba su san wannan magana ba, haka kuma ba su san inda ta samu asali ba. Mutanen sun fusata mutuƙa saboda an sha wahala wajen gina wannan jam'iyya tasu ta NPP. Farfesa Rufai Alƙali ya ce idan kana neman jama'a ka je ka nemi jama'a mana, amma ba ka nemi jama'a kana jira sai an gina jam'iyya sai a ɗauka a miƙa maka ba. Ai wannan san ba haka ake yi ba. Shugaban jam'iyyar ta NPP ya ce ba yadda za a haɗa mai shekara 66 da mai shekara 78, don haka su abin da suke gani idan ma akwai wanda ya kamata a baro wannan takara shine Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, saboda yana da jini a jika ga kuma kishin ƙasa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta mai da martani kan zargin da gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai na cewa waɗansu hadiman gwamnati a fadar shugaban ƙasa suna yi wa jam'iyyar zagon ƙasa don hana ta samun nasara a zaɓen da ke tafe. A wata hira da manema labarai a fadar shugaban ƙasa, ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya nanata matsayin shugaban ƙasa na cewa gwamnatin sa za ta mayar da hankali ne kawai wajen tabbatar da an yi sahihin zaɓe ba tare da nuna goyon baya ko tauye wani ba. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya yi zargin cewa wasu a fadar shugaban Najeriya na ƙoƙarin hana jam'iyyar APC da ɗan takararta na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu samun nasara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a wannan watan. Gwamnan ya jaddada cewa waɗannan mutane suna son ɗan takararsu ya yi nasara a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa, amma bai ci zaɓen ba. Ya ƙara da cewa mutane na ƙoƙarin ganin jam'iyya mai mulki da Tinubu sun faɗi zaɓe. Gwamnan ya kuma bayyana cewa wasu a fadar shugaban na ƙoƙarin fakewa da burin shugaba Buhari na yin abin da yake ganin ya dace don su daƙile damar jam'iyyar game da batun canza fasalin kuɗin Najeriya. El-Rufa'i ya faɗi cewa bai kamata sauran jama'a su wahala ba saboda mataki ko tsarin ya sa jama'a jin haushin jam'iyyar APC, tunda ba a ra'ayin jam'iyyar ko na ɗan takararta ba ne, ra'ayi ne na wasu a fadar shugaban ƙasa a cewarsa. 'Yan takarar kujerar gwamna a jihar Filato sun sha alwashin magance tarin matsalolin da jihar ke fuskanta idan har suka samu nasarar lashe zaɓe. 'Yan takarar sun ɗauki wannan alkawari ne a yin tattauna da muhawara da gidan rediyon muryar Amurka ya shirya tare da haɗin gwiwar jami'ar Jos da gidan rediyo da talabijin na jihar Filato da kuma gidan rediyon Unity a birnin Jos. 'Yan takarar gwamna a jihar Filato 6 cikin 17 ne suka halarci muhawarar da aka yi a jami'ar Jos. Waɗanda suka yi muhawara sun haɗa da Solomon Nandi Chandang na ADC, Nantawe Wata na APC, Samuel Abashe na APGA, Caleb Mutfwang na PDP, Luka Pampe na PRP da Ponya Ibrahim na SDP. Galibi 'yan takarar su tattauna ne kan batun tsaro, muhalli, ilimi da sauransu. A farkon buɗe zaman muhawarar, shugaban jami'ar Jos Farfesa Tanko Ishaya ya yaba wa muryar Amurka da ta shirya muhawarar, wadda ya ce hakan zai ba 'yan takarar zarafin su bayyana wa al'umma ƙudurorinsu. Shugaban cibiyar nazarin tashin hankali da samar da zaman lafiya na jami'ar Jos Farfesa Danny McCain ya ce demokuraɗiyya na aiki da kyau ne idan Mutunta juna. A jawabin shi na godiya, wakilin sashen Hausa a Muryar Amurka Muhammad Lalo ya yaba wa tashar Unity FM da TV da ma sauran abokan hulɗanta saboda irin gudunmawar da suka bayar wajen tabbatuwar shirin. Ƙasa da makonni 4 da gudanar da babban zaɓe, hankalin miliyoyin 'yan Najeriya ya karkata zuwa amfani da na'urar BVAS a ƙoƙarin tabbatar da ingantaccen zaɓe, kama daga 'yan kallon cikin gida zuwa na ƙasashe na waje da uwa uba masu siyasa ta ƙasar. Hankali yana ta karkata zuwa na'urar fasahar BVAS ɗin a cikin neman ingantar zaɓen a tsakanin miliyoyi na 'yan ƙasar. Ƙuri'u kusan 100,000 ce da wata kotun zaɓe a jihar Osun ta ce ta ɓaci sakamakon bambancin da ke tsakanin tatattun 'yan zaɓe da yawan ƙuri'ar da aka yi ƙidaya a zaɓen gwamnan jihar na shekarar da ta shuɗe. A wani abin da ke daɗa nuna irin sauyin da 'yan ƙasar ke fatan su gani a cikin tsarin zaɓen na ƙasar a lokaci mai zuwa. A cikin tsakiyar sabon fatan dai na zama akwai zaman fasahar na'urar BVAS da tanadin tantancewar 'yan zaɓe da fasahar ta zamani kafin kaiwa ya zuwa kaɗa ƙuri'ar mai tasiri. To sai dai kuma in har BVAS ta burge jam'iyyar PDP da masu tsintsiya a jihar Osun, can a jihar Ekiti dai tsarin ya gaza kaiwa zuwa biya na buƙatar SDP da ta zo ta biyu a zaɓen gwamnan na jihar. Jam'iyyar kuma a fada ta shugabanta, a fadar ta shugabanta wato Shehu Gabam, a matsalar ta fasaha na wuyan masu sarrafa ta maimakon tasirinta a cikin harkan zaɓen. Ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin PDP Atiku Abubakar ya ce laifin Buhari ne da ƙasar nan ta tsinci kanta a jerin ƙasashen da ke fama da gigitaccen tattalin arzikin ƙasa. Atiku ya ce idan ya zama shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 zai hanzarta wajen ceto tattalin arzikin Najeriya daga cikin kwatamin da Buhari ya jefa shi. Atiku ya yi wannan bayani ne cikin wata sanarwa bayan da aka fitar da alƙalman ɗimbin bashi da kuma bayan hada-hadar bunƙasa tattalin arziki wanda Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Cikin makon jiya ne wata ƙungiya mai ƙididdigar ɗora ƙasashe bisa mizanin awon koma bayan tattalin arzikin ƙasa ya ce Najeriya ta samu gagarumin koma baya ta fuskar matsalar kuɗaɗe da ɗimbin basussuka. Mizanin awon ya nuna Najeriya za ta ci gaba da fuskantar wannan mawuyacin hali a matsayin ta babba a tattalin arzikin ƙasashen Afirka. To a ɓangaren labarin ƙetare, 'yan sanda a Kenya sun kama malaman makarantar firamare shida a yammacin ƙasar bayan da aka gansu cikin wani bidiyon da ake yaɗawa kamar wutar daji da ke nuna ɗaliban su na kwaikwayon yadda ake jima'i. Kafofin yaɗa labarai a yankin na cewa an kama malaman makarantar da ke Nyamanci a ƙaramar hukumar Kisii bayan da jami'an ma'aikatar ilimi ta ƙasar suka kai ƙarar malaman bayan sun kalli bidiyon. Ana iya ganin wasu manyan mutane a cikin bidiyon na magana kuma suna dariya da ƙarfi yayin da wani ke ɗaukar hoton ɗalibai masu maza huɗu da ke sanye da kayan makaranta. Wani rahoton 'yan sandan ya lura cewa bidiyon ya buɗe yaran idanu sun ga wata mummunar halayya kuma ba shakka daga makarantar bidiyon ya fito. 'Yan sandan sun ce ana binciken yadda al'amarin ya auku. Bidiyon ya haifar da kace na ce a shafukan sada zumunta inda wasu ke neman a ɗauki matakan ladabtarwa kan waɗanda aka samu da laifi. To ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan wasan gefen Chelsea Hakim Ziyech ne cikin 'yan wasan na cikin 'yan wasan yarjejeniyarsu ta lalace biyo bayan rufe kasuwan 'yan ƙwallo. Hukumar ƙwallon kafa ta Faransa wato LFP ta toshe batun zuwan nasa a dalilin gaza kammala cika takardu a ɓangaren ƙungiyarsa Chelsea. Rahotanni sun ce an cimma yarjejeniya kafin cikan lokaci a Paris, sai dai a wata majiya a PSG ta soki Chelsea da kin aikewa da takardun yarjejeniyar cikin lokaci har aka rufe. Tuni ma har Ziyech ya isa birnin Paris yana jiran a tabbatar da yarjejeniyar, amma hakan bata yiwu ba. Saboda haka ba shi da zabi illa ya da kungiyarsa Chelsea ya ci gaba da wasa har zuwa ƙarshen kaka. BBC ta fahimci cewa dan wasan ya kira mai ƙungiyar Todd Boehly kai tsaye a ƙoƙarin ganin cewa cinikin ya faɗa. To amma duk da haka hakarsa bata cimma ruwa ba. Ziyech ne dan wasa na farko da Chelsea ta saya tun bayan da daga mata takunkumin sayan 'yan wasa a shekarar 2020 inda suka ɗauko shi daga Ajax kan fam miliyan 33. Chelsea ta sayi Michaelo da kuma David Datro Fofana, Noni Madueke da Joao Felix a wannan watan bayan ga Raheem Sterling da ta saye shi kafin a fara kaka. To.
Wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu salma da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma da ya tace mana labaran namu na yau, Rabiu Abdullahi, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za mu ci gaba da jin daɗin mu da tashar taɗin ka al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.